Kamar yadda muka fara shimfiɗa wannan lamari na rawar da kafofin yaɗa labarai suka taka wurin ganin tabbatar da shari'a, ba a Zamfara ba, har da sauran jihohi, akwai su daban-daban. Na farko, mu fara da maganar rediyo. Shi kafar rediyo, wasu daga cikin manufofinsa shine a ilmantar, a sanar, a kuma ba da shaƙatawa. To, a wannan lokaci sadda gwamnatin Zamfara ƙarƙashin mai daraja tsohon gwamna Ahmad Sani ya ƙirƙiro, ya yi ƙudurin ganin an ɗabbaka shari'a a jihar Zamfara, a wannan lokaci gidan rediyo ya fara zuwa ya faɗa ma jama'ar jihar Zamfara ga manufofinsa kahin har ya je ga majalisar zartaswa. Ga wannan lokaci kamata ya a fara daga can, amma ga jama'a su fara sani shi an shahida ta farko da ya zo ya yi. So kaga wannan wani abu muhimmi ne kafin ya yi taron 'yan jarida na Najeriya gaba ɗaya, don duk an yi wannan ne domin sanin muhimmancin isar da saƙo ga jama'a. Kuma ga wannan lokacin gidan rediyon jihar Zamfara ya taka rawa ƙwarai da gaske, da ma sauran kafofin da ke zaune a Zamfara, ba ma Zamfara ɗaya, har Najeriya. Zan gajarta abun in je hasar da aka kaddamar da wannan shari'a. A wannan rana ba Najeriya kaɗai ba, har da su CNN, su BBC, duk kowa yana mamakin shin wanga abu wai yana yiwa. To amma ta hanyar kafofin yada labarai aka isa da saƙo, wanda bai fahimta ba. Mun yi ta shirye-shirye iri-iri tun a matakin nan jiha har tarayya, ana ta shirye, ana ta bayanai, don ana ganin tun da Najeriya ba ƙasar musulunci ba ce, to ya za a ce wanga gwamna kuma zaɓaɓɓe har yana son ya kafa shari'a? An bi tsarin mulki, duk ba abin da ya ba abin da ya saba wa mulki. Wannan ya faru ne ta gayyato masana waɗanda ke da shauƙin addini, suka yi ta fassara kundin tsarin mulki ta hanyar kafofin yada labarai. Ba kafar yada labaran da bata zo nan, hatta da wakilan CNN sai da suka zo Zamfara suna ganin shi biye. To kaga wanga sanin muhimmancin kafofin yada labarai yasa duk aka yi ta tahowa. Sadda za a kaddamar da shari'an nan, ta kafofin yada labarai ne aka yi ta tallatun a nan Zamfara har ƙasa, ya sa wasu mutane ma a ƙasa suka zo. Kuma kafofin yada labaran nan suka biyo su a ƙasa, ana gwada ma duniya ga wasu saboda sha'awar wannan lamari da aka ɗabbaka a Zamfara, ga su ƙasa suka zuwa, wasu daga Kano, wasu bisa jaki, wasu bisa kekuna, ga yanan dai. Waɗannan za mu ce duniya ta haɗu nan. Ta kafofin yada labarai ne har hukumomin Saudi Arabia suka ga shawa suka zo Zamfara, har suka ba da dama suka gayyaci shi mai daraja tsohon gwamna ya te can an kai walima da sauransu. Ta kafofin yada labarai ne wasu mutane na wasu jihohi suka cinna wuta ga gwamnoninsu, saboda kullum abin da aka ta faɗi na alherin shari'a, irin abubuwan da ake baya take ɗauke da shi, yasa wasu gwamnoni ba su yi niyyar ƙaddamar da shari'a ba. Tassa dole tun jama'a su suna son su bijire musu, aka ɗauki wato irin yadda Zamfara ta ƙaddamar, su ma sun ɗauki su yi koyi da irin yadda Zamfara ta yi wannan. Ta kafofin yada labarai ne aka ci gaba a Zamfara tare da shawarwari waɗanda aka yi ta faɗakarwa da malamai ta kafafen yada labarai, yasa aka ƙirƙiro hukumomin shari'a a nan jihar Zamfara, wanda hukumar ku tana cikin wadda aka ɗabbaƙa a ciki, aka sauran hukumomi da aka yi da wannan. Ta kafofin yada labarai ne da sanin muhimmanci a ƙirƙiro wa'azin mako wanda ake yi mako-mako. Yanzu ga an kai har mako na wajen 1000 da wani abu ana yi. Ta kafofin yada labarai ne aka samu rage gidajen ashe irin Rio Cinema, ga silma nan na Tudun Wada, duk dai an karoruhe su.
Ta kafofin yada labarai ne da jama'a suna fahimtar addini yasa za a gidajen karuwai har giya an kai doka, har majalisar dokoki ta yi wasu dokoki na addini. Ta kafofin yada labarai ne irin rawar da suke takawa na ilmantarwa da ake yi na sanya harkokin addini, yasa za ka ga mata sun ci gaba da sa hijabai, an ƙirƙiro makarantun islamiyya wanda suna samun goyon bayan gwamnati da ɗaiɗaikun jama'a da sauran ƙungiyoyi na addinin musulunci. Ta kafofin yada labarai ne abin da ake yi, za ka ga ƙasashen duniya, ƙasashen musulmi suna alaƙa da jihar Zamfara saboda ana iya musu da saƙonnin abin da ake yi a nan Zamfara. So ta kafofin yada labarai ne jama'a aka rage ayyukan ashana na ta'addanci ga wannan lokaci, har bisa ma kusa-kusa nan ba irin yadda aka yi ta kafofin yada labarai ne sai muhimmancin shi aka yi majalisar malamai ta tuntuɓa ta malamai wadda take ba da shawarwari ga gwamnati har bisa yanzu. Kuma yanzu ma irin ka ta fara wurin da aka yi musu, ai kaga an karrama su, an girmama su. Ta kafofin yada labarai ne kai abubuwa daban-daban ne wanda ya shahi shari'a, wanda mutane gwargwado an yi ta samun mutane suna musulunta. Akwai waɗanda daga wasu jihohi har daga Kaduna su zo nan su musulunta. Ta kafofin yada labarai ne irin al'amuran shari'a da ake faɗi. Yanzu ga ta kasuwa nan, kasuwar Kanawa, tunda suka zo ƙaddamar da shari'a sun kai zaman su wurin, suna ta ci gaba da hulɗoɗi.
sunan
Ta kafofin yada labarai ne za ka ga ɗaiɗaikun mutane daga wasu jihohi sun zo sun sai gidaje nan sun zauna, ganin suka yi to kayan dai duk abubuwan da ya ɗan samu abin da. So ina ganin kafofin yada labarai sun taka rawa ƙwarai, suna ma ci gaba da takawa don ba bari an kai ba. Abu dai ne na lokaci da ya zo, ga ta nan wayoyin zamani sun zo, su ma sun shiga ciki, za ka ga duk abubuwan da ake yi. So na ga akwai alfanun da aka samu ƙwarai, har Saudi Arabia ta taɓa taimaka ma jihar ga ta Zamfara. Hatta da hukumar aikin hajji ta ƙasa, la'akari da jihar Zamfara, mun samu kujeri ga wannan lokaci masu yawa ko kuma ta harkar faɗakarwa ce da ake yi, gwamnati wannan kowace takan ɗebi kujera wadda ta ɗari da nawa wanda aka ɗaukan malamai. Akwai ba kowace jiha aka irin yadda Zamfara ka yi ba. Amma sanin muhimmancin ilmantarwa, mutum ya san yadda zai aikin hajji karɓaɓɓe, wannan ta hanyar kafofin yada labarai ne malamai ke ta faɗi, shi yasa aka ba shi muhimmanci har ana cin gajiyar wannan shiri da gwamnati ke yi, kuma har yanzu ya ɗauki. So ta kafofin yada labarai ne za ga mu'amalar kasuwanci, an taɓa ƙirƙiro kwano wanda za a ce sai kwanon da ake awo da shi. Duk wannan ya shahi irin faɗakarwar da malamai ke amfani da kafafen yada labarai da kuma 'yan ƙananan jingles da ake yi, ana jawo hankalin 'yan kasuwa da mi da mi, ma'ana a riƙa yin awo yadda ya kamata da sauransu. So an ma sha ƙaddamar da bikin kwanon awo da za a da shi Zamfara, ba zan manta da wannan ba. So kaga a lokacin waɗannan kafofin yaɗa labarai, ba yana nuhin namu ɗaya nan ne ba, har na Najeriya, har na ƙasashe waɗanda kai ta zuwa nan, waɗanda ka zuwa a zo a yi bincike a ga me ya dace, wace rawa ce ake gani. To ta hanyar kafofin yaɗa labarai ne su suke samun bayanai na har ya kamata su zo Zamfara. Akwai wasu waɗanda ma suna tsoron su zo Zamfara, musamman na jihohin kudu, saboda an ce shari'a aka yi, musamman irin masu harka ga ta bautar ƙasa, NYSC. Wasu za a ga an ce za a marasa to Allah ya ji kanki, don nan ne an ka zo za a yanke hannu, za a sauransu waɗanda aka fara yi. In kan lura ma ko yanzu ma mai tabbatun ba magana shari'a, irin harkar tsaro tana sa mutane na tsoron su zo abin nan. Amma mu ga lahiya lau muke. Amma yau da gobe da aka yi ta faɗakarwa, mutane sai su zo Zamfara su gano abin da aka faɗi ba gaskiya ba ne. So zan ce gaskiya kafafen yaɗa labarai da na Zamfara da na wajen Zamfara an taka rawa ƙwarai wurin tabbatar da shari'a tana tafiya da ƙafafunta. Duk ma in haka te waje an kace daga Zamfara suke, sai mutane su ta rungume ka, ba don komai don irin alhairan da aka jin ana faɗi, a ce ai kai dan aljanna ne ma ka taho. In ka tai wasu jihohi makwabtanmu In ka ce daga Zamfara su, wallahi akwai sanda muka ta Kano za mu je umra, da aka zo duk an taru da ƙananan da komi, sai aka ce tunda akwai ɗan Zamfara shi zai ba da sallah.
Allah.
An ɗauke shi cewa ɗin kaga abin da suke ji ne, kuma an ka ci sa'a Allah ya sa akwai wanda ya iya, ka gane, an kai sallah a ƙari. To duk an ɗauki ɗan Zamfara dai saboda abin da suka ji ta kafofin yaɗa labarai, an ɗauke shi wani irin salihin mutum, mummunin mutum, takamaiman musulmi, ba zai saba abin da shari'a ta ce. So akwai abubuwa da yawa wa'anda suka shahi kafofin yada labarai sun taka rawa ƙwarai da gaske wurin tabbatar da cewa wannan shari'a ta tsaya da ƙafafunta. Har bisa yanzu ma irin abubuwan da aka yi ta faɗi game da jihar Zamfara abu ne wanda ya shafi shari'a. So wannan kaɗan kenan daga cikin irin rawar da kafofin yada labarai na taka ganin cewa an samu nasarar shari'a a jihar Zamfara da ma sauran makwabtan jihohi da na yi koyi da ita. Akwai wani abu?
Allah ya saka da alkhairi. A ko yanzu mun samu.
Eh?
Ko yanzu mun samu illa. In akwai In akwai masu tambaya.
Akwai mai wata tambaya dan masani. Eh?
To, ni in zan yi tambaya.
In akwai, na'am.
Kada ya zama magana da ya faɗi ta kama ni cewa na fi kusa da tambaya.
Eh, bismillah.
Wato wannan labari da ya ƙunshi abubuwa a dunkule haka.
Bayanai.
Misali, kila in ko akwai wani abu da kuka iya tunawa cikin abubuwan da an kai na tabbatar da shari'a, wani ƙalubale da kuka taɓa fuskanta na kuna so ku ba da wata gudunmuwa, ƙila ko hana ku, ko rashin kayan aiki, ko zuwan wasu daga wata ma'aikata, ko dai wani ƙalubale, da kuma yadda kun kai ƙoƙarin kun ka magance matsalar ya zama an ci nasara ga wani shiri ƙila cikin shirye-shiryen da an kai ko ayyukan da an kai, ƙila akwai wani abu da aka tunawa.
To gaskiya ƙalubale, ka san duk ayyukan da an ka ce an haɗa nasara dole akwai ƙalubale.
Insha Allah.
Duk da muna da rashin isassun kayan aiki ga wannan lokaci, mai girma tsohon gwamna ya ɗauki abun kamar abun da aka ce ma war against indiscipline. To amma da zaran da kafofin yada labarai na rungume abun, sai Najeriya ta ɗauka.
Insha Allah.
Gaba ɗaya malamai da ƙungiyoyin addini suka ce za a je a ƙaddamar da shari'a ga tunaninsu wannan lokaci. To don haka in ka lura, gwamnatin Obasanjo ba ta shirya ba, sai suka ce ai political shari'a ce. An yi ta samu wannan. Na biyu, in ka dibi yadda sauran jihohi da ba a harkar shari'a, su ma an yi ta kuntatawa da ma'aikata nan wurin da sauransu, an yi ta yi dai abokan hulɗa da ba addinin mu guda da su ba, su ma an kan lura a wannan lokaci an yi ta samun cece kuce cewa ai Najeriya ba ta musulmi ba ce. Suka hau kafofin yada labarai su ma nasu suna ta suka abin da aka yi. A gaskiya an fuskanci ƙalubale ƙwarai, kuma kasancewar shugabannin kafafen yada labarai da an na tarayya mahi yawancinsu ba musulmi ba ne, ko kuma ko musulmin ne ba su da ra'ayin wannan abu. Gaskiya gwamnatin Zamfara ta fuskanci matsala ƙwarai, irin sai a yi ta ba da dama ga kafofin yada labarai na ƙasa su yi ta suka abin da aka yi, a yi ta fassara tsarin mulki bai yadda a yi haka ba da sauransu. To amma dai ƙwarin gwiwan malaman da ake waye da gwamnati na ba ta shawarwari cewa duk wanda ya tsaya ga Allah to sai dai ya daɗa kunne ne, kuma ba za a yi ba, ba za ku yi haka ba sai an jarabce ku.
Insha Allah.
So an yi ta jarabtar mu iri-iri da wani abu. Shi ma kai ne in gwamna lokacin iya rima ya ta taron ƙasa na majalisar zartaswa, ai da rawani yaka zuwa. An yi shi ma ya ta fuskanta ƙalubale, kuma ana diba lokaci ya yi sai kawai ce lokacin sallah ya yi, kuma ya hita kowa a ciki. Ya sha suka ƙwarai da gaske, amma dai Allah ya sa ya nufa ya daure ya samu ƙwarin gwiwan malamai da sauran masu haɗa aji, to har aka samu nasarar wannan shiri ya doge an ka ci gaba da shi. To wannan tana ɗaya daga cikin ƙalubalen da aka fuskanta, soke-soke daga abokan zama waɗanda ba addinin mu gare su ba. Sun hau kafofin yaɗa labarai na can sama suna ta ba da Gurɓataccen labari wanda in ka zo nan kuma sai ya sha bamban.
Insha Allah.
To taimakon Allah ya sa aka jure, aka dage, kuma jama'a suka ba da goyon baya.
Insha Allah.
Kaga shi yasa abin ya doge gaba ɗaya haka nan.
Insha Allah.
Ito wannan shi ne ɗaya daga cikin ƙalubale kenan.
Akwai wani?
To, suna rama mai girma cewa muna godiya sosai kuma tambarin da ni abin da zan ce ba tambaya ce ba, illa dai na san abun nan ranar da aka kaddamar da shari'ar musulunci, Yarima ya yi wani jawabi wanda shi ne ya kawo ƙarshen zamanin da ya gabata kuma ya kawo farkon zamanin aiwatar da shari'ar musulunci. Ba mu sani ba ko Allah ya samu girma cewa ya gadi wannan jawabi a taskanci a wannan ma'aikata.
To ko da ina gana ana iya samun wannan kasa-kasa ga Malam Yakubu don suna nan, akwai su gaskiya.
Haka.
Gaskiya akwai da yawa wasu da suka zo ko da irin Islamic University Cairo ne ko ina, sun samu kasa-kasa din. Gaskiya kuma suka je aka yi musu transliteration into English. An yi translation into English da sauran. Na tabbata akwai su. Akwai kasusuwan shari'a har wa'azin da aka yi na farko ma ga lokacin, ina ganin duk suna da shi. So in kuna so za a tuntuɓe shi sai a samu.
Eh, insha Allah.
Domin wannan.
Dama shine next. Yanzu muka kare da kai shi.
Gaskiya akwai shi. Akwai record.
Eh, insha Allah.
Gaskiya kuma duk ma wa'azin da aka ta yi suna nan gare. Sai dai da yake wa'azi ne duk sun yi kura. Ba ƙasar ƙasar ba ne da za a yi ta abin ko ba gaskiya.
Haka.
To gaskiya muna godiya ƙwarai. Gaskiya duk taimakon da aka so a zo.
Abinda na so in ce, ka ambaci irin rawar da kuka taka musamman wannan ɓangare na harkar jarida bisa gwagwarmayar da aka yi wajen tabbatar wannan al'amari. Abinda nake so in ce a nan, wani irin nasarori kuka samu in ko kwatanta kanku da sauran kafafe da ake da su jihohi, lura da irin wannan gwagwarmayar da kuka yi za ta sa ku iya samun ɗaukaka ko yawan ambato ko kyakkyawan fata? Ya kuka ji a irin waɗannan lokutan?
Gaskiya an sha karrama mu. Kaga ga karrama guda nan daga jihar Kaduna an ka same shi akan irin yadda muka tsayu akan harkokin faɗakawa da muka yi. Mai martaba Sarkin Musulmi, Allah ya ji ƙanrai Maccido, shi ma ya taɓa jinjinawa ga irin yadda aka tafiyar da al'amuran addini a wagga tasha. Nan ma kuma majalisar malamai kun sha yabawa ga irin shirye-shiryen da muka yi na addini. Yanzu haka muna da shiri ya kai cikin awa 24, shirin addini yana da wajen kusan awa 11 da muke sawa. Tun da safe sai mu yi addini, tsakiya mu yi addini, da maraice mu yi addini, duk ga sunan shirarwan.
A ruhe.
Eh? A kuma ruhe da addini.
Yawa.
So mun samu wannan nasarar.
Insha Allah.
Kuma gaskiya karatun da muka yi ta sa da waye, mutane mahi yawanci sun yi son wa'azi. Muna yin social programs, amma za ka isko da duk muka yi kuskure muka sa tsohon program na wa'azi, ko dai na Ɗahiru Bauchi ko na Abubakar Gumi, wallahi waya za ka yi ta ji me faru, maimakon ku sa ci gaba. So za ka gane mutane na bi Da ma karatun Sadiku Sadiku, in mun ka sa wanda ba shi an next aya ba, kamar yana ya ƙara bakara, sai mu ɗauko sabbi musa, za ka isko ƙalubale daga masu saurare, ko ku ɗauko aya da inda an ka aje
Na bi.
kuma tsallaka aje wata.
Ku tsallake ku te wata, ko ba haka ba? To wani muna samun matsala ga kwamfuta sai ta ki buɗewa, ko ba gane ba. Wani kuma muna zuwa ko ta ga dama ta goge kanta gaba ɗaya, sai ka isko ba mu da komi. Da yake muna da su zube ga flash sai a mayar. To kafin a gano inda an ka tsaya, inda ma muka gano sai mun sa wanda ba shi ba, sai ka jira action.
Allahu
Sai wani ya bugo ya ce a'a, wanda kun ka sa jiya aya kaza ce da wuri kaza. To sai mu zo mu gyara. So duk muna samun wannan. So harkokin addini wallahi in ma kasa kasa yau kasa shi gobe, wallahi gobe kana ganin challenge ga mutane za su yi ta, amma su zo su ɗauki nauyi ko ba su ɗauka. Shari'a research ya kamata a ce ta zo ta ɗauki wani ko program ku ɗan riƙa yi ko 15 minutes ana faɗakar da mutane akan muhimmancin research.
Akwai shiri da muke da shi amma za mu dawo da shi.
To mun sani duk kirifil ne, ba wani abu ba CA.
Da bincike ko ne to yau aka
Amma tun da muna da mai girma Tambari a
Addu'o'i ba ga yanan ba a gani malaman da aka gama.
Yanzu ina.
So
Na yana da magana biyu, amma ka ba da ansa guda. Ta maganar matsalolin program na addini. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai. Kasancewa gidan rediyo shine murya ta jiha baki. Kuma jihar mu ta yi suna jiha addinin Musulunci. Kamar yadda ka sani, can farko farko, alhamdulillah, da sadda aka ƙaddamar da shari'a, kusan in ba a ce 100% ba, za a ce 99% na program ɗin gidan rediyo duk na addini ne. Kuma alhamdulillah an nisanci duk wasu program waɗanda suke na batsalci kuma makamantansu, duk an ɗan nisanci su a gidan rediyo. To, abin da ɗan so in ce shine, daga baya wasu suna ɗan dawowa ba ka rasa ba, 'yan kiɗe-kiɗe, wasu 'yan abubuwa da waɗanda an na abin da sauransu. To shine ne ba da shawara.
Ai ka san Gidan rediyo abu uku ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu kai kana son addini, wallahi wani shaƙatawa ya kaso, wani kiɗin Yarbawa ya kaso, wani kiɗin Inyamurai. Duk ba kai wannan zai zo ya ce ba a ba su 'yancinsu ba, ko ba haka ba?
Haka.
Mun taɓa zuwa kotu da Kiristoci, ƙungiyar CAN, cewa gidan rediyo dole a ba su ko da minti 30. Suka tai ga hukumar kafafen yaɗa labarai ta ƙasa NBC, suka yi ƙara cewa ba a ba su 'yancinsu a Zamfara, kuma yawansu ya kai a ba su 'yancinsu inda suna da addini. Suka zo suka biya, suka yanki rasit, ba su nemi nasiha ba ga wannan lokacin ka har yanzu. Suka biya cewa sai an ba su lokaci na addinin Musulunci, addinin Kirista. Muka zo muka ce lallai ba a yi.
Rabin sa a Kirista ɗin.
Eh, an kai ta wajaniya kotu. Wallahi abun har ya ɗauka har ya tai Kaduna. Haka mutanen Zaki-Zaki su ma suka zo suka biya. Muka ce ba mu iya sa wannan aƙida saboda ba ta da abin ga su. Har yanzu ana kotu da su. Ga kuɗinsu sun ce ba su ansa, a program dai suka san sai an ba su. Muka ce mu ba sun ce ai su musulmi ne. Muka ce to mu ai aƙidar da za ku yaɗa, inda za ku ɗauko Ƙur'ani a fassara shi ko hadisi, ko ba gane ba, irin yadda sauran malamai ka yi, sai mu ba ku. Wallahi yanzu ana kotu da su, ga kuɗin suna na ajalla cikin account, sun ce ba su ansa, sai dai an faɗa musu dalilin da ya sa. Mu ba mu ce musu 'yan Shi'a ba ne, mu dai mun ce aƙidar da za a faɗi ba ta yi muna ba, ba ta yi mutanen Zamfara ba.
Shikenan.
Ba mu da ikon mu ce musu, in muka ce musu 'yan Shi'a ne, jidali za a yi ta yi.
Ana magana. Haka wata yi.
Amma muka ce musu a'a.
Haka wata yi.
Mu dai wannan hilin an saye shi. Ce mun kai an hili, suka ce to in suna son, muka ce in suna son hili sai 12:30 na dare. Eh, sun ka ce sun yadda. Muka ce to kuma lokacin dokar Najeriya ta ce duk a kulle gidajen rediyo 12 saura minti 10. Ko ba ka gane ba? So haka da wallahi yanzu ana kotu da su.
Alhamdulillah.
Ina za mu. So gaskiya an yi wannan. So kaɗe-kaɗe babu yadda za mu yi, dole ne wallahi wasu mutane suna son kaɗe-kaɗe. Yau mu sa na Yarbawa, gobe mu sa na Inya, duk suna nan zaune. Ba mu taɓa samun wannan matsala ba. Su ma ka kawo kaset ɗin da kansu. Sai mun saurara mun tace sai mu sa.
Jama'a, lura da lokaci, ba a iya haƙuri mu taƙaita nan. Da ya ce, da muka ce minti 30, ya ce 15. Mu mun san tun da gidan ɗumin ne muka zo.
A nan.
A yanzu da abin ne ai. So ciyama, a madadin shugaban wannan hukuma ta mai albarka, Imam Malam Muhammad Kabir Maru, tare da sauran mu da makarabai ne, muna godiya ga wannan ƙarfafawa da bayanai da muka samu ingantattu na wayar da kai da ƙarfafawa da aka yi muna wannan shari'ar Musulunci ta ci gaba. Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah ya aza mana cikin awon mizanin muna shiga gidan aljanna baki ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka ma da alkhairi. Na iya kallon duk sanda muka shigo ringa ciyaman sai ya ƙarfafa mu da mu fayi ƙoƙarin mu shigo mu rinka samar da wani program. Da babu kulawar da mu, gaskiya ba za a yi mana wannan ba. So muna ba da haƙuri.
Idan kuka kai gaɓar da kuka so, Awa guda.
ɗan yanayin gari ne. Insha Allah, masha Allah, masha Allah.
Awa guda.
Insha Allah za mu isar da wanga bayani ga shi malam. In Allah da gwargwadon abin da muka iya yi, in Allah da za a zo a yi, insha Allah, insha Allah.
Duk sanda buƙata haka ta zo, a zo.
Masha Allah. Insha Allah, Allah ya sanya alkhairi.
Insha Allah.
To malam, ya muna addu'a.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.